Sun ce jami'an tsaro a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sun ƙwace takardar tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, jim kaɗan bayan saukarsa daga Najeriya daga ƙasar Masar. Sanarwar da mai taimakawa tsohon gwamnan jihar kan yaɗa labarai Muyi Adekeye ya wallafa a shafinsa na X ta ce a yau jami'an tsaro sun so su kama Nasiru El-Rufa'i bayan komawarsa gida daga birnin Cairo. Ya ci gaba da cewa El-Rufa'i ya ƙi ya ba su dama domin su kama shi, inda yake jawabi akan cewa babu wata takarda da ta ba da hurumi da a kama shi wadda ta tabbatar da cewa wato a wannan lokaci a zo a kama shi, kamar yadda Nasiru El-Rufa'in ya faɗi. Ya ce idan kama shi ake so a yi, to ya kamata a ba da takardar shaidar da za ta tabbatar da an gayyace shi, wadda za ta ba da dama ya bi su. Nasiru El-Rufa'i, wanda tsohon gwamna ne a jihar Kaduna, na cikin jagororin adawa na jam'iyyar ADC domin ƙalubalantar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, wato Bola Ahmed Tinubu. Cikin makon, a wata tattaunawa da ya yi da jaridar BBC, ya yi wani dogon bayani inda aka yi hira da shi. Rufa'i ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC wato da yi wa 'yan adawa da suka sauya sheƙa wato kamu wanda ake ganin cewa ya saɓa wa doka, inda suke nuna zarginsu da wani abu abin da ya danganci rashawa. Nasiru El-Rufa'i ya ƙara da cewa, musamman ma a lokacin da ake hira da shi, inda yake cewa duk wanda ya nuna ba zai koma cikin jam'iyyar APC ba, to hasali abin da ke biyo baya shine a kama shi. Ko a wata hira da aka yi da Malam Nasiru El-Rufa'i, tuni ya hito ya yi wani jawabi inda yake cewa ana gab da kama shi, to sai gashi kuma Malam Nasiru El-Rufa'in ba a yi wata wata ba da jin wannan rahoto da ya fitar, sai gashi washe gari yana dawowa Najeriya aka yi wannan yunƙurin kama shi. To amma dai abin jira a gani, shin kowane zargi ne ake yi ma Malam Nasiru El-Rufa'i wanda ya jaza aka yi yunƙurin kama shi? Tuni dai ake ta ganin cewa Malam Nasiru El-Rufa'i na ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da ganin cewa ana zargin su da cin hanci da rashawa. To amma sai dai abin da wasu ke kallo tun lokacin baya, menene ya sa ba a kama shi ba sai yanzu da suka hito suke yin adawa? To abin dai jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko Malam Nasiru El-Rufa'i ka iya samun mafita, duba da irin yadda ake ganin cewa ba lallai ba ne Malam Nasiru El-Rufa'in ya tsallake wannan lokaci ba tare da an kama shi ba, idan aka yi duba da irin yadda ake ganin cewa a yau an yi yunƙurin kama shi, duk da hakan ta ci tura.